Sake faɗi a wani hadisin na daban, yake cewa saba'un, ga wasu ayyuka guda bakwai, yajri lil abdi, zai yajri lil abdi ajruhunna, ladan su zai ci gaba da gudana yana zuwa account ɗin bawa, min ba'di mautihi, bayan ya mutu. Akwai waɗanda sun rasu yanzu, amma har yanzu a raye suke. Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama. A majarar Tudun Wada, ban taɓa manta, wata rana muna wurin Darul Hadith inda Malam Albani ya karatu na ƙarshe ɗin aka kashe shi. Malam mu Malam Musa Sahabi, Allah ya ƙara masa lafiya, mun je wurin shi, mun gama abin nan da shi, sai ga wani dattijo a keke, ya ji an sa karatun Malam Jafar, zai wuce a keke, dattijo ne sosai wallahi, ya gaba can sai ya tsaya. Muna kallon shi da abokina Malam Ismail Sahabi, ka san Malam Ismail, muna tare da Malam Ismail. Ya shiru dattijan nan kawai sai ya fashe da kuka. Da ya saurari karatun Malam Jafar kawai sai ya fashe da kuka, ya taka kekensa ya tafi. To me wannan ke nuna maka? Da a ce sharri ya bari a doron ƙasa, ba kukan wannan kukan za a yi ba, sai dai a kukan alatsi ne, wasu ma murna za su yi, kuma mala'iku su ce ya tabbata mutum dan wuta ne, kamar yadda hadisi ya tabbata Sahih Bukhari. Ka je ka karanta Sahih Bukhari, babu sana'un nasi alal mayyit, babin da mutanen kirki za su yi magana game da mutum bayan ya mutu, shine sana'un nas. Mutanen da ba za su yi ma sharri dan ba su son ka ba, ba za su yabe ka ba dan suna kaunan ka, gaskiya za su faɗa. In kai daidai za su ce kayi, in kai kuskure za su ce kayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari saqal hadith, ya koro hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babin. Gawa aka wuce da ita, mutane suka faɗi alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wajabat, wajabat, wajabat har sau uku, ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Sayyidina Umar yana wurin, yayi ta so ya tambaya amma da ya shiru. Aka ƙara wucewa da wata janaza, aka ce, ya ce wane ne wannan? Aka ce fulan wane ne. Mutane suka yi ta faɗin sharri a kansa, suka yi ta faɗin sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wajabat, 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 ta tabbata har sau uku. Sai na Umar sai kasa haƙuri a ne ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan alkhairi ta tabbata sau uku, wannan sharri duka kuma amsa ɗaya ta tabbata sau uku, me ya tabbata? Ya ce wancan na farko da ku faɗi alkhairi bayan ya mutu, dama an ka mutu mutane ba su yi makara ba. Inda wanda suke lahira za su juyo su ga abin da wanda suka bari a baya suka yi musu a bayansu, wani bakin ciki ma zai ƙara kashe shi kila karo na biyu. Za ka yi mamakin mutane ran da baka nan. Kar ka taɓa tsammanin za su tsaya yanda suke tsaye da kana raye. Ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Rayuwar ba ta tafiya a haka. Shi yasa kai ma kanka abin da ka san shi za ka mora a gobe. Shi na nan sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. Hakan ya faru shi ma zamanin Sayyidina Umar, aka wuce da wata gawa aka faɗa alkhairi, ya ce ta tabbata sau uku. Aka ƙara wuce da ita ya faɗa, wani ya ce mishi ya amiral muminin, ya haka? Ya ce mu ma haka muka ga mai gida yayi muka faɗi haka. Ina fata mun fahimci wannan. Kenan kaga sunna ce a yau, in mutum ke ne mutu ya bar tsiya da barna a doron ƙasa, in mutanen kirki suka ce ta tabbata, yayi daidai da Allah ya karɓi ta tabbatan su. Ba da aka tara su kawai ka sa musu san abin duniya da abin hannunka su bi ka saboda duniyar ka ba, waɗannan ba su ne mutanen kirki ba, ba su ba ne wanda su iya gaya maka kuskurenka cikin girmamawa, amma dai sun gaya maka kuskurenka, kai daidai sun karfafe ka, ko kowa ya zage ka su sun tsaya da kai. In kana da hankali, waɗannan su ne mutanen da ya kamata ka zauna tare da su. Duk wanda ba su ba sunan su ƙurana usu, miyagun abokai. Mun kuma karanta littafi game da su, ai kun ji kuma kun ga hatsarinsu. Yana na ya kamata a saurari littafin na a karanta shi. Duk girman ka, duk matsayinka, wallahi abokai suna ma tasiri, ko wane ne kai a doron ƙasa, wallahi suna tasiri. Allah ka ba mu mutanen kirki su zama kewaye da mu muna raye da bayan mutuwan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sab'ul muta ayyuka bakwai lil yajri lil abdi, suna gudana ga bawa ba su yankewa, ajruhunna, ladan suna gudana wa bawa, min ba'di mautihi, bayan mutuwarsa, wa huwa fi qabrihi, alhali yana kabarinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sai kun tambaya ba, na san kuna son ji, ku riƙe su, ku haddace kuma ku zama a cikin su. Na farko, man allama ilman, duk mutumin da ya koyar da mutane wani ilimi mai amfani, to ko ya mutu in dai ilimin na doron ƙasa zai zamto mutane suna amfana da shi. Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Aukara naharan, ko mutumin da ya haƙa ko ya gudanar da teku, ruwa, mutane, wani makwabcinka bai iya noman rani, sai ka ja ruwa ka ce ya bi ta gonansa shi ma ya rinka noman rani.
Ko arewa ba su da ruwa sai sun tafi Lagos, da ka zama shugaban ƙasa ka ce a kawo shi Niger, za a iya ya taho Niger, su ma 'yan arewa su zama 'ya'ya. To kaga wannan har a tashi kiyama Annabi ya ce ladan ka yana nan. Allah ya sana musu faɗaka. Au hafara bi Iran, ko mutumin da ya tona rijiya. Mun samu na nawa? Na ku kun ga ruwa ya samu abu biyu ko? Saboda waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. In dai ka samar da ruwa, ka samar da alkhairi. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta rasu, Allah ji kanta da rahama, mu ma ji kan namu iyayen. Ya ce zan iya yi mata sadaka Allah ya kai mata lada? Ya ce ƙwarai da gaske, in kai sadaka da niyyar lada ya je mata, zai je. Har ya juya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce rudduhu alayya, ku dawo mun da shi. Yana shigo ya ce alaika bi saqil ma, ina baka shawara ko za ka yi sadaka da wani abu ka hada da shayar da ruwa. Ya ce dan ban san abin da ya kai falala a wurin Allah kamar shi ba. Aw gharasa nakhlan, ko mutumin da ya dasa dabino. An faɗi dabino a nan saboda ita ce abincin Larabawa a lokacin, kuma ita ta fi kowane itace kusanci da mumini, tunda maganar mumini ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta dabino da mumini, amma ya ɗauki duk wani irin bishiya. To kai arewa green fa aiki ya ganka. Sakataren mu har yau ba mu fara shuka ba, ya kamata ka tattalo mu mu fara. Aw gharasa nakhlan, ko mutumin da ya dasa ya shuka dabino, wannan ya ɗauki dukkan wani wata bishiya. Dan hadisi na cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko noma kake yi, dabban da ke maka huda ta take bishiyan ya karye, Allah zai baka ladan sadaka kai da wannan bishiyan da ta karya. Masararka da ta takan nan ya karye, kar ka dake ta, ƙyale ta, sadaka kai, Allah zai biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dabban ta ci da bakinta sadaka ne, ko tsuntsu ya sauka ya ci shi ma sadaka ne, duk da ba haka muke so ba ko, to amma dai sadaka ne, an kana da lada. Au bana masjidan, ko kuma mutumin da ya gina masallaci. Allah ka ba mu ikon yin wannan kafin mu bar duniya. Aw warratha mushafan, ko mutumin da asalin wato ya gadar da Alqur'ani, ma'ana ya rasu, da aka zo tattara kayan gadon shi aka ce ga Alƙur'anin shi. To wallahi za ka yi mamakin mu da yawan mu a yau muna da wayoyi na dubunnan ɗaruruwa, amma ba mu da ƙur'anin da namu ne, namu ne wannan za a ɗaga, sai da ce ƙur'anin gida ne na falo, na falo za a ɗauka kowa zai karanta, amma ina nakan wanda yau in karasa za a ce ƙur'anin nan naka ne? Shi ake magana, shi ake magana. Saboda ana tsammanin duk mumini yana da wurdil yaumi, yana da wani kaso na ƙur'ani da yake karanta shi a duk rana, a duk rana. To kaga a nan fita da ki kowa dole a tashi a gyara, saboda mu muna da wannan matsalan, mu gaya mu kanmu gaskiya. Da wuya ka ga muna da kai wani faraban shi da saukan Qur'ani tun Ramadan fa. Yanzu kaga Ramadan kusan wata 5 da tafiyar ta, to wani saƙon Allah nan bai biyo ta kan shi ba. Ga ba na maganan wanda bai ma damu ya koyi Qur'anin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi Qur'ani ya koyar da shi. A wani wuri ya ƙara sausauta garaɓasa, ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya iya Qur'ani gwani, ya iya shiga ya fita a Qur'ani, turan alkiyama yana tare da mala'ikun da suka riƙe Qur'anin a sama tsawon shekara 23, aka rinka saukar da shi a hankali a Baitul Izza, wanda Allah ya faɗa cikin surati Abasa bi aidi safara, ya ce me? Kiramin barara. Wallazi yaqra'uhu, wanda ko ke karanta Qur'anin, wa huwa alaihi shaq, yana ba shi wahala. A wani wuri ce huwa alaihi shadid, yana masa wahala da kyar yake tada bakin ya hada ta zube ya koma bai daina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ku ƙirga da shi, shi ma ana yi da shi, falahu ajran, shi kam lada biyu ma Allah zai ba shi, wahalan koyan Allah zai biya, kowane harafi ɗaya kuma ladansa 10 ne. Da Allah ina za ka je ka kai CV ka a zo ma interview ka kasa rubuta sunanka, a cikin sunanka kai shinkafa da wake small letter da capital letter, kuma a ce sakatare ake nema za a ɗauka, a ce an ɗauke ka. Zai yi wannan? To a wurin Allah zai yi, saboda aljannan ya aje ta saboda bayi ne na ƙwarai. Mu tafi waye waye ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce au taraka waladan, ko kuma mutum ya bar da yastaghfiru lahu, da zai rinka roƙa masa gafara ba da mautihi, bayan mutuwarsa. Allah kai ma iyayen mu gafara. Wa min al-ajib, malai ce yana daga cikin abin burgewa ko abin ban mamaki, annanasan, cewa wasu mutane fa ƴan uwa, amwatun, sun riga sun rasu, fi quburihim, suna cikin kaburburansu, amma abun mamakin Tajri lahumul ujur, ga lada nan na ta gudana musu, suna samu kulla yawmin wa lailatin, a duk dare da yini. Yanda ka san MTN na samun kuɗi per second, to haka su ma suke samun lada dare da rana. Allah ka sa muna da rabo. Wa yatada'afu thawab, kuma ana ta ninninka musu wannan ladan nasu. Wa akharun, amma kuma wasu mutanen, yamshuna alal ard, ga su suna tafiya a doron ƙasa, wa tamurru layali wal ayyam, ga darare da kwanaki na shuɗewa, wa shuhur, da watanni, amma abin takaici, wala yuhassiluna ajran, ba sa samun wani lada. Bal kai bar wannan maganan ma, a maimakon ladan su yuhassiluna ithman, zunubi suke samu, wa wizran, da nauyin laifin da sun koya ma wasu barna suna yi. Ga nasu zunubin, ga kuma zunubin wanda suka koya ma. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Sun yi barna kuma sun koya ma wasu, sun mutu sun tadda ukuban abin da suka yi. Kuma idan mutum miliyan ne fans ɗinta da suka bita, ita ma wannan zunubin na binta. Wallahi da muna da hankali, duniya ta ishe mu hankali. Ka duba ka ga a social media kaɗai an fa samu matan da ta rasu a kuma watan Ramadana ta rasu, amma roƙo ake don Allah mutane su rinka deleting bidiyonta. A'a, to wace ta yi? Roƙo ake yi don Allah duk wanda ke da bidiyon ta ya goge. To idan an goge nata, an goge na duniya da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, su kuma kofin mala'iku wa zai iya sai goge shi? Ba zai gogo ba. Ka duba ka ga yarinya budurwa matashiya yar zariyan nan da ta rasu, mahaddaciyar Qur'ani, jimalan bidiyon ta kowa sha'awan yake ma ya gan shi. Kai da yawa ma ba su santa ba sai bayan mutuwanta ake mata addu'a da fata alkhairi. Ne imani har wanda suka tsaya sallan gawanta da yawa ba su santa ba kafin mutuwarta. Inna sa'yakum la shatta, kowa ya abin da yake so gobe a yi masa. Ita rayuwa haka take, madubi ce. Bal yuhassiluna ithman wa wizra, malai ce wal iyadu billahi, muna neman tsarin Allah. Ya Allah, kar ka samu cikin waɗannan. Fa ya subhanallahi, kai jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Fi hadha tafawut, ku kalli irin wannan fifiko da ake da shi, wata bayin da bambanci tsakanin mutanen ƙwarai da na banza. Fa aina al-i'tibar, to ina wa'azin, ina abun lura, mun faɗaka kuwa? Wa aina al-iddikar, ina faɗaka, mu faɗaka mu gyara. Wale ce wa hadha maqamun, wannan magana da ake na kasuwanci mai riba, ayyuka masu ɗimbin lada, matsayi ne wanda yambagi alal insan, ya dace ga kowane mutum inda yana so ya more su, to an yujahida nafsahu, ya tashi fa ya yaƙi san ran shi. In ka ganka aljanna ka yaƙi san ranka ne. Je ka ƙarshen suratul Ankabut, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha liman lima man lama al muhsinin. Allah yana tare da masu kyautata, ce wanda suka yi ƙoƙari su za mu ba. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan mene nafsa anil hawa, mutum ya hana ransa abin da take so na barna. To ka yaƙi san ranka alal fiqhi, ka tashi ka fahimci addinin nan, domin ita ce alakanka da Ubangiji. Fihi, a cikin wannan addini. Thumma yujahiduha, sannan har yau ka yaƙi ranka alal amali, ka wurin ka ga tayi aiki na ƙwarai, hatta la ya'ti alaihi yawmun, ta yanda har kar a samu wani yini ya zo ma mutum, a wannan yinin yandamu, mutum ya rinka yin nadama, wala yanfa'uhu nadmuhu, alhalin nadamansa ba za ta amfane shi ba. Wa man farrata, duk mutumin da ya sakaci, au dayya'a, ko ya tozarta rayuwarsa da lokacinsa, yandamu, zai yi nadama, nadamatan, wata irin nadama, shadidatan, mai tsanani, fi maqamatin adida, a wurare masu yawa, yayin cire fitar rai, yayin tambayan kabari, yayin azaban kabari, yayin fitowa daga kabari, yayin hawa sirati, yayin karɓar littafi. Waɗannan duk wurare ne na nadama. Dukkan su da kaje su biyar ɗin nan, da yayin ganin ayyuka, su ma duka tashin hankali ne. Waje a yau idin bi jahannam. Wala yanfa'uhu nadmu, in mutum ya sakaci fa nadama ba za ta amfane shi ba, fi tilkal maqamat, a irin waɗannan matsayi na wurare. Wali hadha, wannan ne ma ya sanya, ja'at ayatun fil qur'anil karim, ayoyi suka zo a cikin alqur'ani mai girma, fiha, a cikin waɗannan ayoyi, isharatun, suna nuni da wa'azi, ila nadmil azim, zuwa ga nadama mai girma, ala tafrid, akan mutumin da ya sakaci a rayuwarsa, fil iman, a cikin abin da ya shafi yin imani da Allah, wal amal salih, kuma ya waye gari bai yi ayyuka na ƙwarai ba. Malai ce sawa'un Wannan nadaman yakan faru indal mauti, a lokacin mutuwa, daidai ne a yayin mutuwarsa ne, kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut, har idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, su waɗanda ba su yi aiki na ƙwarai ba, qala, sai ce rabbirji'un, ya Ubangiji, sai ce Ubangiji ku maida ni duniya mana, a maida ni mana ya Allah, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ko na samu domin in yi aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, a cikin damar da kuka bani na lokaci. Sai Allah ta'ala ce kalla, kalla kalimatu zajarin, kalma ce ta tsoratarwa, rufa mana baki, mutumin banza, shiru, shine ma'anan kalla. Malam Abdulrahman Idris Abdul ce a'a hako eh shine mai kalla ai kalla. Allah ce ina, an bar shiri tun rani. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ne wanda yake faɗinta da bakinsa. Allah ce yau dai kai ke faɗa, mu ko mun gama maka uzuri. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Allah ta'ala ce a gaban su kuwa akwai shamaki har zuwa ranar tashin su, ran da za a tashi alkiyama. Au menene ce, au yawmun nushur, ko kuma kun ga wanda ce lokacin mutuwa, ya ce ko yawmun nushur. An nushur shine alba'th, dawo da mutane rayuwa bayan mutuwa. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Tsawa ɗaya za a yi, busa ɗaya, sai kaga kowa ya tashi mala. Allah ka sa mu tashi cikin aminci. A yawmun nushur, ko ranar da za a tashi mutane, yanda mu sai mutum ya nadama wanda shi bai yi aikin da ya kamata ba. Allah ta'ala ce kafin zuwan ranar ga uzuri na na ƙarshe a gare ku, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na aiko ka, wa anzirin nas, kai gargaɗi ga mutane. Kuma wallahi yayi gargaɗin nan, Allah shaida ne yayi da kansa, ya ce fa hal ballagtu, na isar? Kuma aka wakilce mu aka ce ya isar, kuma ɗaliban arzikin su sahabban suka koyar har muka gane gashi yau. To da aka sako ya zo. Wa anzirin nas, kai gargaɗi da mutane, yawma ya'tihimul azab, ranan da azaba za ta zo musu, fa yaqulu alladhina zalamu, sai waɗanda suka kafirta. Zalamu a nan ba zalim yana nufin kafirci, wal kafiruna humuz zalimun ko? Sai wanda suka kafirta su rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Su ce ya Allah, ka saurara mana zuwa ɗan lokaci kankani, za mu amsa kiranka, kuma za mu wato za mu amsa kiranka kuma mu bi manzanninka. An fahimta ko? Sai Allah ta'ala ya ce awalam takunu aqsamtum ma awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Allah ta'ala zai ce a da ba ku kuka rinka yin rantsuwa ba akan cewa ba za ku gushe ba, kun ɗauka duniya matabbata ce, ba ku ne kuke rantsuwa ba inda za a iya da ku ba? To yau shi kenan. Allah ka tsare mu. Sai malai ce au indal ardi, kun guri na uku, ko mutum ya nadama a lokacin da ake bijirowa alal jabbar, a gaban Allah wanda yake mai tursasawa, ko an ki ko an so, shine aljabbar, mai tursasawa a yi cikin daɗin rai ko kishiyan haka, subhanahu wa ta'ala. A irin wannan lokaci akwai waɗanda yanda mu za su yi nadama. Ya Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Allah ta'ala ke cewa walau tara idil mujrimun, ina ma da ce za ka ga a yayin da wanda suka bijire wa Allah na ki su ru'usihim inda rabbihim, suna kankan da kansu ga ubangijinsu, suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, absarna, mun ga abin da ka faɗa din, wallahi mun yadda, wa sami'na, kuma mun ji, za mu yi aiki, farji'na, taimake mu kamar da mu duniya, na'mal salihan, da mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinun, mun sakankance, wallahi mun yadda da gaske ne akwai wuta da aljanna. Allah ta'ala zai ce ina, ai magana kuma an bar shiri tun rani. Aufin nari, ko kuma a lokacin da mutum sakaci na ƙarshe ya faru ya shiga wuta, a wannan lokaci idza udkhila, in aka shigar da mutum cikin wuta, yandamu, zai yi nadama, nadaman azima, nadama mai girma. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa yake faɗi anil kafir, anil kuffar, dangane da kafirai, ya ce wallazina kafaru, su ko waɗanda suka kafurta suka yi mun butulci. Al-kufur shine butulci. Na ba su lafiya, na ba su imani, na aiko annabi, sun shaƙi numfashi na, na ba su ruwan sama, ne musu kaza, ne musu kaza, har sun haihu sun hayayyafa, amma ni ba su bauta mun ba. Kaga ƙarshen butulci kenan, wanda yana da zafi a rai. Ko ɗa ka haifa ki maka biyayya, zafi kake ji a ranka. To ina ga Allah da ya halitta, ya za a saba mai kai tsammanin duniya ta zauna lafiya? Ai ba a ɗauko saitin da ya kamata ba.
Allah ta'ala ce walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannama, suna da sakamakon wutan jahannama. Lahum nar shine suna da sakamakon wutan jahannama. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ba za a karɓi rayukansu ba a wutan, gasu a wutan amma ba su mutu ba, balle su mutu. Ba za a karɓi rayukansu ba balle su mutu. Kuma za a ba sanin wato za a sauƙaƙa, ba za a sauƙaƙa musu wani abu na daga azaban wutan ba. Shine ma'anan wala yukhaffafu anhum min azabiha. Allah ta'ala ce kadhalika najzi kulla kafur, kamar haka muke yin sakamako ga kowane kafiri in yi mana kafirci. Wa hum yastarikhuna fiha, haka za su rinka kururuwa a cikin wannan wutan suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, na'mal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka kasance a duniya muna yi ba. Allah ba mu dama mu koma, ba za mu ƙara irin haka ba. Sai Allah ta'ala ce ba haka muka yi da ku ba. Awalam nu'ammirkum, yanzu ba mu raya ku ba, ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkar, gwargwadon lokacin da mai wa'azantuwa zai wa'azantu daga cikin ku, waja'akumun nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku. Da baka ga da ƙarfinka kake abu ba, ƙarfin ya fara raguwa. Muka nuna maka wa man nu'ammirhu nakisu fil khalq, muka fara gudanar da ikon mu akan ka, komai naka yi dinga raguwa. Kai wannan kadai bai sheka wa'azi ba, ballanta da annadir mai cewa halal da haram ya zo kuma ka ji shi. Allah ta'ala ce ba sauran uzuri ba, kuma zan saurare ku ba. Da haka nan fadhuqu, sai ku ɗanɗana azaba, fama lidh-dhalimina min nasir, kuma duk azalimi bai da wani, sannan azalimi ba su da wani mai taimako. To malai ce fa hadha muqamatun, wannan wasu matsayi ne, takunu fiha hadhihi nadamat, wanda yake kasancewa irin waɗannan nadamomi suna faruwa, lakin naha la tafid, sai dai nadaman nan fa ko ta faru la tafidu, ba za ta amfanar ba. Allah ka tsare mu ya Allah. Wali hadha al, kuma wannan ne yasa duk wani mai hankali in dai musulmi ne da ya san ya kamata, yu'tabaru, zai faɗaka, zai hankalta, ma dama fi daril amal, matuƙar dai yana nan a wannan gida ta aiki. In dai kana duniya kuma kai mumini ne, to ya kamata ka shiga taitayinka, ka fara tattalin abin da zaka fuskanci Ubangiji da shi. Wa yuslihu min halihi, kuma duk mumini mai hankali da haka ne yuslihu min halihi, kun ga yana ƙoƙarin mana bankwana ko zai gyara ayyukansa. Wa yuslihu min a'malihi, wa menene, wa yuslihu min halihi ko wa yuslihu min a'malihi, ya gyara yanayinsa da yake ciki. In kana yanayi mara daɗi na sabo, to ka je ka gyara. Hakanan ayyuka, in ka san kana ayyuka marasa kyau, to mun dai ji. Sannan ko da mutumin kirki ne, wa yuhasibu nafsahu, mutum ya je ya binciki kansa da kansa, qabla an yuhasibahu Allah, kafin Allah zai ce ku bincike shi, Allah bincika shi da kansa. Binciken Allah ko baya kyau. Yau ko DSS ne suka bi ka, wallahi ba ka fita ba. In dai ka ji sun ce ka taho suna neman ka, to sun riki wani abun da da wuya zaka kai labari ne. Ko ka fita a wani abun, wani abun sai dai ka ce subhanallahi. Amma in ka ji sun ma wannan, da masu aikin ƙwaya da masu aikin bincike, in ka ji sun ce kaza, to kar kai garajen wanke mutum ko rusawa, bari su gama aikin su. In sun zalunce shi, Allah ya ƙwace shi. In kuma yana da gaskiya, gaskiya ce halinta. An fahimci wannan? To idan har waɗannan binciken su na kaɗa ruwan cikin mutum, ina binciken Ubangijin da shi ya halicce su? Ai ka san malam ba labari. Allah dai ya tsare mu. To Allah ta'ala mutum yayi kafin Allah ya bincike shi. Wa fil hadith al qudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi ya zo, hadith al qudusi shine hadisin da Allah ke cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce, Allah ta'ala ce ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum, sanu dai ayyukan ku ne fa, usiha lakum, nake taskace muku. Duk abin da kuka yi a duniya, ni Allah ban zaluntan ku, shine nake taskace muku. Thumma uwaffikum iyaha, sannan kuma zan sakanka muku duk waɗannan abubuwan da kuka yi a duniya. Ku sani alaƙa na da ku ni Allah kaɗai ta ce. Faman wajada khairan, duk wanda muka tashi a filin alkiyama ƙarshen sakamakon sa ya ga alkhairi, falyahmadillah, to ya gode ma Allah, dan rahaman Allah ne kai shi, ba wayansa ko ƙarfinsa ba. Wa man wajada ghaira dhalik, wanda aka gama filin alkiyama ya ga kishiyan alkhairi, fala yalumanna illa nafsahu, kai zargi kowa face kansa, dan abin da yi ne muka zo mai da shi. Mala ya ce arada ahadus salaf, Wani ɗaya daga cikin magabata, as-salaf shine ko sahabi ko tabi'i ko wanda ya biyo bayan tabi'i, ko su ne al-qurunul mufaddala. Wani daga cikin magabata ya yi nufin an ya'ida rajulan, ya ma wani mutum wa'azi. Fa akhadahu ila al-maqabir, sai ya ɗauke shi suka tafi makabarta, ya riƙe shi suka tafi makabarta, makwantan kowa da kowa na gobe. Walamma waqafa inda al-qubur, a yayin da suka tsaya akan kaburbura, ga sunan kwance tudu tudu tudu, kuma ka san ba kunyan doya ba ne, wani ma kila mahaifinka ne a ciki, ga sunan gaba iya gani. Qala lahu, sai ya ce da shi, dan Allah ku ji wannan wa'azin, in ba ku gane komai a littafin nan ba sai wannan maganan, to malam ya gama sallaman mu. Kuna ji ko? Da ya riƙe hannun shi suka tsaya kan kaburbura, sai ya ce da shi: law kunta makana haula ma za ta tamanna? Inda a ce kai ne a cikin ramukan da waɗannan bayan Allah suke ciki, ma za ta tamanna, me za ka yi guri? Kaddara kwance kake a kabari, kai ne a inda yau suke kwance, kuma gobe dai ka san kai din za a kawo. Wallahi inda kai ne a gicciyan nan, me za ka yi tsammani abin da za ka yi guri in kana yanayin da suke ciki? Kala, sai ce: a tamanna, wallahi ba abin da zan guri kaman an yu'idani Allahu lil hayati, Allah ya sake dawo da ni lil hayati duniya, ya dawo da ni rayuwar duniya, li a'mala salihan, dan in samu in yi aiki na ƙwarai, ghayra alladhi a'malahu, ba irin wannan aikin da nake ba. Ba fa mutumin banza ba ne, so yake ya ƙara akan wanda yake, ya ce guri zan yi Allah ya dawo da ni in yi fiye da abin da nake a yanzu. Faƙala, sai wannan magabaci ya ce da shi: anta al'ana fi ma tatamanna, to yanzu ɗin nan kana cikin halin wannan gurin da kake a cikinsa kake yanzu, an cika maka gurin da kake yi. Shi gurin da kake yi fatan da a ce a kabarin kake shi za ka yi, to yanzu garanti Allah ya baka shi. Tuma muna tare? Sai ya ce da shi: ai anta al'ana fi daril amal, abinda nake nufi to yanzu ne kake gidan da ake aiki, yanzu ne kake inda ake tara aikin da gobe ake huta da shi a ramin nan. Wal aqil, mai hankali kuwa, yuhasibu nafsahu, shine wanda ke binciken kansa, ya kansa hisabi, qabla an yuhasibahu Allah, kafin Allah bincike shi. An gane ko? Wa yazinu a'malahu, kuma ya rinka auna kanshi da kanshi, ayyukan da kai kana gane kayi mai kyau ko baka yi ba, qabla an tuzana, gabanin a auna masa, yawma liqa'illahi, ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malai ce: to ni kuma ga magana ta ta ƙarshe a gare ku. Wal yahdhar al abdu min adh-dhunub, duk wani mutum ya kiyayi kansa da aikata zunubai, ya ma kansa gargaɗin aikata laifuka. Fa inna dhunub, domin su zunubai matsalansu, tunsil abda haddahu, suna sa mutum ya manta rabon da Allah ya bashi, min hadhihi tijaratin rabiha, a cikin wannan kasuwanci mai riba da muke magana akai. In dai mutum zai zunubi, to sai an hana mishi wata da'a. In dai za ka yi zunubin nan, to sai Allah ya rufe wata kofan biyayyarsa a gare ka. In kana so a buɗe ta, sosai dai ka ba wannan zunubin, saboda Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai abin da yake da tsarki. Wa tushkiluhu at-tijaratul khasira, kuma ina gargaɗin kaina da ku da mu nisanci kasuwancin da yake asara ne a cikinsa. Wa kafa bi dhalika uqubatan, wannan ko ya isa girman uquba a ce Allah ya hana ma mutum ayyukan ƙwarai, rayuwarsa ta ƙare baya aiki irin aikin da shine Allah yake so. Malai ce: nas'alullah al'afiya, muna neman Allah ya rangwanta mana, ya sa mu cikin bayinsa na ƙwarai. Sai ce: wa khitaman, a rufe wannan littafi nawa, in ji Malam Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, fa hadhihi isharatun yasira, waɗannan wasu nuni ne, wasu wa'azuzzuka ne na yesu cikin sauƙi. Isharatun yasira, wasu wa'azi ne ba mai yawa ba, haula hadha mawdu, dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i na ayyuka na ƙwarai kafin rayuwa ta wuce. Wa huwa mawdu'un wasi', amma wannan matashiya inda magana za a yi a kanta sosai, to maudu'i ne mai faɗi, wa kabir, kuma yana da girma da matsayi a addini. Wa as'alullah, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, jalla fi ula, wanda yake ya girmama kuma ya ɗaukaka, bi asma'ihi husna, da sunayensa mafiya kyawu, wa sifatihi ulya, da kuma siffofinsa mafiya ɗaukaka, an yuwaffiqana, da ya datar da mu, ajma'ina, gaba ɗayan mu, lima yuhibbuhu, na daga abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma yadda da shi, min sadidil aqwal, kama tun daga maganganu madaidaiciya. Idan za mu yi magana, Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai ne a wurinsa.
Wa salihil a'mal, in za mu yi aiki, Allah ya sa mu yi aiki na ƙwarai wanda zai amfane mu a haɗuwan mu da shi. Wa an yuzayyinana bi zinatil iman, muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙawa da ƙawa irin ta imani, ya zamto faɗin mu da ayyukan mu da komai namu ya dace da abin da masu imani na ƙwarai suke da shi. Wa an yaj'alana hudatan muhtadin. A'a, ya kake haka? Tunda ta ai sai kai shiru ka gyara gaba. Ciyaman, duk da a wanda muke baka gane ba har yau. Sai kun rinka haƙuri. Wasabru ala al'adhafi. Wa an yaj'alana hudatan, muna roƙo Allah ta'ala ya sanya mu shiryayyu, mu din kanmu mu zamto shiryayyu, muhtadina kuma masu shiryarwa, ghaira dallin, ya Allah kar ka sa mu cikin wanda suke sun bata, wala mudillin, ballatana su batar da wasu. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasuli, tsira da aminci Allah sabbata ga bawansa kuma manzansa, wa nabiyina shine annabinmu Muhammadin shayabo, wa alihi da iyalan gidansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'in. To mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ƙarshen wannan littafi a wannan rana. Wannan shine littafin mu na biyu kenan ko? Mun yi khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, fi hajjatil wada, ga wannan kuma. To insha Allah littafi na gaba shine hukunce-hukunce ne ko hikimomi da aka fitar a cikin wasiyar Luqmanul Hakim. Wannan wasiyoyi da suka ba da duniya da lahira. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah. Wannan ayoyi na cikin suratul Luqman, malam ya cire su, yi mun wa'azi, yi muku wa'azi da su, ya kuma ɗora ma kan shari'a. Wasu wasiyoyi ne kimanin guda 50 ko makamancin wannan da malam ya tattare su, wanda ni na buƙatar su, na ma fi ku buƙatar su, kuma kuma kuna buƙatar su. Insha Allah shine littafin mu na gaba bi idnillahi ta'ala. Muna roƙo Allah ya ara mana numfashin da za mu gani, ya kuma sauƙaƙe mana, kuma ya karɓi ayyukan mu cikin aminci. Ba mu ɗalibai ne, bayan da za a yi a ce mun karanta littafi mun gama kila ba kuskure a ciki. Idan yan uwanmu ɗaliban ilimi sun tsinkayi wani abu na kuskure ko daga nesa ne, muna maraba da wanda zai aiko mana da gyara ta fuskan da ta dace ko nasihohi akan abin da muke yi. Fatan mu shine Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah kuma ya ba mu tsarkin zuciya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi akwai tambayan da aka yi, ina mota na manta da ita, na ga khatma ne kuma ne tsammanin lokacin zai kore mana. Ku yi haƙuri, ban so ina yin karatu yanzu yana wuce minti 55, musamman ko a yau gaskiya ban tsammanin zan iya karatun nan ba har zuwa bayan la'asar. Jikina dan mun nauyi, ban iya fita daga gida ba gaba ɗaya sai da zan taho karatun nan. So ku yi mu haƙuri, insha Allah zan duba tambayan mako mai zuwa Allah da za mu insha Allah. Assalamu alaikum.